Duniyar da muke cikinta, dole kowa za ya barta, babu mai ikon suturta wai ya ce ba za ya kau ba. Ɗan uwa barin ɗagawa, don ganin ka samu baiwa, bar ganin ka zarce kowa. Mutuwa na kewayawa babu inda ba za ta je ba, ran da duk aka zare ranka, ‘yan uwanka suna ta kuka, wadda bai dawo da ranka, ai su ce Allah jiƙanka ba su dinga kururuwa ba, burinsu kawai a kai ka, a saka ka a kabarinka, sai su zo kan dukiyarka, sai rabo ba mai tinoka sai ka ce ba su san ka da ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya koma ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin ganin shirye-shiryenmu kai tsaye lokacin da muka ɗora irin waɗannan shirye-shirye da ma wasu ba wannan ɗin ba. Akwai tashar mu ita ma ɗayar ta Nasiha Gare Mu TV. Idan aka yi sacin a YouTube za a ga shirye-shiryenmu mabambanta wanda sun bambanta da ita wannan tasha mai albarka. To a yau insha Allah mun zo da saƙo wanda yake muhimmi wanda dukkanin musulmi yana da buƙatarsa. Namiji ne ko mace ce ko yaro ne ko babba ne, duk inda kake kana buƙatar wannan saƙon. Na ga dacewar yana da kyau mu zo mu koya yanda ake yin sallar gawa. Yanda ake yin sallar gawa. Domin da yawa mutane suna tsayawa a bayan sallar gawa amma ba su san abin da ake karantawa ba, ba san yadda ake yin wannan sallar gawar ba. Sannan kuma da yawa wasu daga cikin limaman suna kuskure wajen wannan sallar gawar. Bai san abin da ake karanta a kabbara farko ba, ballantana ta biyu, ballantana ta uku, ballantana ta huɗu da makamancin wannan. To za mu karanta, za mu koya yanda abin yake insha Allah. Kafin mu ɗora insha Allahu za mu je ɗan takaitaccen hutun lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci ne muku alkawarin cewa za mu koya sallar gawa a aikace insha Allahu. A kamar yadda aka sani, an so ga liman idan gawar mace ce zai tsaya a daidai tsakiyarta, daidai tsakiya kenan, shi limamin kenan. Sannan in namiji ne an so ya tsaya daidai kansa, sai kuma sauran ma'amu su yi sahu-sahu a baya. Kuma daga cikin sahun an so a yi sahu guda uku zuwa sama da haka. Ko da mutum shida ne kamar yadda malamai suka faɗa, an so su yi mutum biyu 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 biyu, ya zamto dai wannan sahu guda uku. Saboda hadisai da suka tabbatar da cewa insha Allah duk mutumin da sahu uku suka yi masa sallah za a gafarta masa. Da kuma hadisin da ya nuna cewa mutane 40 idan suka yi gawa sallah za a ba su ceton wannan gawar insha Allah. Yana da kyau an yi rasuwa A haɗu a yi sallah, mutane a taru mabambantan al'umma domin mai neman ceton wannan bawan da ya rasu. Abin da yake buƙata a daidai wannan lokacin shine addu'arku da sallarku, kuma a cikin wannan sallah ɗin addu'a kuke akan Allah ya taimake shi, Allah ya masa rahama da sauransu. To daga yau wanda suke zuwa sallar gawa da mazanmu da matanmu ya kamata su san ga abin da ake karantawa, domin mamatanmu mu dinga musu addu'a da kuma yadda sunna ta koyar. Mata za su iya wa gawa sallah a gida kafin a fito da wannan gawar, maza su yi musu. Za a iya yi, za su iya kuma fitowa su yi sahu a sahun baya, a yi sallar tare da su suna baya, in aka yi sai su koma gida. Ba a mata ba sa zuwa raka gawa a addinin Musulunci, a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma za su iya wa gawar sallah, sai a ɗan ba su minti 5, minti 10, wata mace daga cikinsu ta wuce gaba a sahun farko, sai ya zamto tana cikin tsakin tsamana tsakiyar sahun, ita ba za ta wuce gaba kamar yadda namiji yake wucewa ba. Sahun farko sai limamiyar ta tsaya a tsakiya, sai ta gabatar da sallah, a samu wani sahu a baya, a samu wani sahu a baya, a samu wani sahu a baya. Idan suka idar sai a fitowa da maza su ma su yi wa wannan mamata ko mamacin sallah ɗin insha Allah. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu koya sallar yanzu a aikace insha Allah. Sannan yana da kyau a lura cewa lokacin da za a yi wannan sallah ɗin, bayan an yi alola dai kamar yadda aka sani, alolar da kake yin sallah tun da sallah ce. Ita wannan sallah ba a ruku'i, ba a sujjada, a tsaye ake yin ta. Za a tsaya a fuskantar da gawar ta kalli gabas, a ajiye ta, liman ya tsaya, mamu su tsaya a bayansa. Sai liman ya ce Allahu Akbar, sai mamu su ma su ce Allahu Akbar, ta da kabara, ba iƙama, ba kiran sallah, ba komai. Kurin za a ce Allahu Akbar. Idan liman ya faɗa sai ma'amu su ma su faɗa. Sai liman ya ɗora hannunsa akan ƙirjinsa, su ma mamu su ɗora hannunsa akan ƙirjinsu. To abin da za ka karanta a cikin kabbara farko, liman da ma'amu duk ɗaya ne abin da za su karanta. Za a karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma ka ce a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthi. Sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, sannan sai ka karanta Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. To wannan shine Fatiha. To an so zaka iya taƙaita a Fatiha, amma an so ka ƙara da wata gajeruwar sura kamar Bismillahir Rahmanir Rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To wannan shine fa abin da ake karanta a kabbar farko, ya kamata a kiyaye. Liman da ma'amu duk abin da za su yi kenan. Bayan an ce Allahu Akbar sai a yi a'uzu, a yi bismillah, a karanta Fatiha, a karanta sura gajeruwa ba mai tsawo ba. An gama da kabbara farko. Sai liman ya sake cewa Allahu Akbar, ba sai lalle ya ɗaga hannu ba. Waccan ta farkon shine ake ɗaga hannu, ta biyun zai iya barin hannunsa a ƙirjinsa sai ya ce Allahu Akbar, sai ma musu masu ɗauka Allahu Akbar. Daga nan sai a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, salati Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine salati Ibrahimiya, ko dai makamancin sigar da ya zo, shi kadai ake yi a kabbara ta biyu. Kabbara ta biyu salatin Annabi kamar yadda na kwatanta, liman zai yi, ma'amu za su yi. Ka gama da kabbara ta biyu, kabbara ta biyu kenan. Kabbara ta uku sai a ce Allahu Akbar, liman ya faɗa, Mamu su masu faɗa. Sai a nema wa wannan mamacin gafara, mace ne ko namiji ne. In namiji ne sai a ce Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afa anhu wa wasi' mudkalahu wa ghasilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqihi min az-zunubi wal khadaya kama yanqqa thawbul abyadu min ad-danas wa jazihi bil ihsani ihsana wa bis sayyi'ati afwan wa ghufrana wa abdiluhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjatihi. In yana da mata kenan sai a lura, in yana da mata sai a faɗi wannan. Mace kuma ba za a ce wa zawjan khairan min zawjiha ba, domin idan mijinta ne a duniya zai zamto shine mijinta a lahira, to kaga ba za a yi wannan addu'a ba. In ka zo na mace sai ka san ka canja ka ce Allahumma ghafir laha warhamha wa afiha wa afa anha. Ma'ana za ka canja ka sa wannan damirin ha ha, Allahumma ghafir laha warhamha wa afiha wa afa, to sai ka ce wa gasilha bil ma'i wal thalji wal barad wa naqiha min az-zunubi wal khadaya kama yanqqa thawbul abyadu min ad-danas. Har zuwa ƙarshe dai zaka sa damirin ha na mace kenan, shine sai ka canja in mace ce. Idan kuma mutane ne da yawa, maza da mata ko kuma gungun mata da yawa, to shi an so a daidai wannan lokaci sai a jera su haka a kwance haka kamar yadda hannun nan nawa yake, ga kan nan, ga kan nan, sai a sa wanda ya fi hadda Qur'ani, wanda ya haddace izu 60 shine kusa da alƙibla, sai wanda yake mai izu 30 kusa da shi, sai mai izu 20 kusa da shi, sai mai izu 10 kusa da shi, kamar yadda manzo Allah yake. Mai izu 60 din shine a farko kusa da alƙibla, dab da liman kenan a can alƙibla, an gane ko? Dab da can inda yake kusa da alƙibla shine na farko, sai wanda zai biyo masa, sai wanda zai biyo masa, sai wanda zai biyo masa a daraja kenan. To sai a jera su a haka. To sai a ce in suna da yawa za a yi musu sallah, ya halatta da a jera su saboda wahala, a ce bari a jera su, an yi hatsari mutane da yawa sun mutu, sai a ce Allahumma ghafir lahum warhamhum wa afihim wa afa anhum wa wasi' mudkhalahum wa ghasilhum bil ma'i was salji wal barad, zuwa ƙarshe. Hum hum zaka canja tunda suna da yawa. To haka ake lura da wannan na damirin mace da namiji. To wannan shine addu'ar da ake yi a kabbara ta uku da makamantanta. Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa zakarina wa unsana, irin wannan. Ko kai wannan ko wancan, ko dai wacce ta tabbata a sunna. In ma baka iya ba, kafin ka koya sai ka ce Allahumma ghafir lahu warhamhu, kai tai Allahumma ghafir lahu warhamhu a cikin wannan, ko ya wannan ka faɗa kai masa addu'a. Sannan kabbara ta huɗu, Allahu akbar, liman zai yi, ma'amu su ma za su yi. Za a iya yin shiru ba tare da an karanta komai ba, a yi sallama. Za a iya kuma addu'a ga sauran mamatan musulmai gaba ɗaya. Allahumma ghafir li jami'i mautal muslimin allazina shahidu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bi risala wa matu ala dhalik. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa afihim wa afu anhum wa wasi' madkhalahum wa ghasilhum bil ma'i was thalj wal barad wa naqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yanqqa thawbul abyadu min ad-danas wa jazihim bil ihsani ihsana wa bis sayyi'ati afwan wa ghufrana, zuwa ƙarshe. To sai a yi musu. Ana gamawa sai a ce assalamu alaikum. Za a yi yin sallama guda guda ɗaya ɓangaren dama, assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan. Za a iya haɗawa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya halatta. Wataran a yi ɗaya, wataran a yi biyu, duk ya tabbata a sunna. Wannan shine yadda ake yin sallar gawa, ba wani abu ne mai wahala ba. Ko da yau aka ce wani zo ka yi gawa sallah, sai ka ce to ba bismillah bismillah, saboda ka iya. Daga yau ga abin da ake yi. In aka ce ka zo ka yi wa sallah, ka yi wa gawa sallah, ba ka da haufi, ba ka da tsoro, za ka ce to a menene, bismillah bismillah, a shiga a yi sau, sai ka yi mata sallah. To wannan shine. Sannan akwai kuskuren da nake so in faɗa a daidai wannan lokaci, musamman al'ummarmu da ake gaggawa wajen idan za a yi wa gawa sallah, sai ga kafin mutane a shiga sau an tada sallah.
Yana da kyau a bari a seta sahu. Wasu sun taho suna tahowa, kamar misali za a yi wa gawa sallah a ɗan waje an ce yayi kaɗan, bari a ɗan matsar da ita gaba. To kafin wasu su ƙaraso an tada sallah, wannan kuskure. Yana da kyau a bari mutane duk su ƙaraso, an shiga layi, an yi sahu, an nutsu, sai a ce istawu, kamar yadda ake a sallah, a daidaita, kowa sai ya daidaita. In aka nutsu to sai liman ya tada sallarsa. Sannan in wasu sun zo daga baya, ya halatta a ba su su ƙarasa. In kabbara biyu suka samu ko uku, sai a ɗan jinkirta su ci kowannan kabarbarin da ba su samu ba. Malamai sun yi magana kamar yadda in sallah ta wuce ka ta azahar misali, raka'a huɗu ce, sai ka samu raka'a biyu, to ai zaka ci ko ta uku da ta huɗu. To haka ita ma sallar gawa za a iya ƙarasawa wanda bai samu complete ba, to sai ya ƙaraso abin da ya rage masa. A ɗan jira mutane, a daina gaggawa. Idan aka idar da sallah, a ɗan jira wanda ba su samu duka ba su ƙarasa, wanda ba su samu sallar duka ba sai a ɗan jinkirta musu su ƙarasa. Idan suka ƙarasa sai a ɗauka sai a tafi kuma. To wannan shine abin da ya kamata, a daina gaggawa. Sannan idan kuma ba a jira ku ba, kawai mutane suna wannan gaggawar tasu, an idar da sallah, liman ya idar, an ɗauka, sai ku haƙura ku yi sallama iya abin da kuka samu sai a tafi. To wannan shine abin da ya kamata. Sannan za a iya yi wa gawa sallah ba a cikin kabarinta kenan. Kamar misali an ce za a yi jana'iza ƙarfe 10 ta wane da ya rasu ko wance da ta rasu, to aka yi rashin sa'a sai ka ƙara lokaci kafin ka zo an idar da sallah. To sai ka ce to ba damuwa, mu tafi mu je mu raka wannan gawar. Idan aka binne ta a cikin kabarinta, to sai ka tsaya kai mata sallah kamar yadda liman yake tsayawa. In mace ce a tsakiya, in namiji ne daidai kansa, sai ka tsaya a cikin kabarin kai irin waɗannan kabarbarin da muka yi da abubuwan da ake karantawa a ciki. In kuna da yawa ma za ku iya yin sahu, wani ya wuce gaba ya yi muku sallah. Wannan manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam a aikace. Hadisi ne tabbatacce, wanda tabbataccen hadisi ne sananne a wajen mutane. Wata mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance tana ƙoƙarin tsaftace masallaci, duk wani datti na masallaci tana ɗauke shi ta kau da shi. Kullum aikin ta kenan, kullum aikin ta kenan. To sai Allah ya kawo ajalinta da daddare ta rasu. To sai sahabbai aka yi mata komai, aka kintsa ta, aka je aka binne ta. Bayan kwana biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, ina wannan matan mai ƙoƙarin tsaftace masallaci kuwa? Sai aka ce ai ta rasu da daddare, muka ji ba ma son mu taso ka cikin iyalanka da daddare ka a takura ma. Sai ya ce me yasa ba ku gaya min ba, amma ku nuna min kabarinta. To sai aka nuna masa kabarinta, sai ya tafi da wasu daga cikin sahabbai, ya je ya tsaya a bakin kabarinta, wasu suka yi sau a baya ya yi mata sallah. Wannan ita ce as-salatu alal qabri ba'da dafni ake cewa, yin sallah ga kabari bayan an binne wannan mamacin. To ya halatta idan baka samu sallar jana'iza ba, za a iya zuwa cikin makabartar a yi wa wannan mamacin sallah, domin yi dama sallah addu'a ce a gare shi. Sannan akwai salatul ghaib, sallar da ake idan mutum ya mutu a wata ƙasa, musamman in ya mutu a ƙasar da take ba ta musulmai ba, ba a yi masa sallar gawa ba, ko kuma a'a a garin da ya mutu akwai jahilci, ba a yi mai sallar yanda ya kamata ba, ko kuma a'a mutane 'yan tsirari suka yi masa sallah a can ƙasar da ya mutu. To za ya halatta ƙasar da yake mutane za su iya taruwa a wani fili, sai a ƙaddara liman sai ya wuce gaba, sauran mutane su yi sahu a baya, sai a yi masa irin wannan sallah ɗin. Kamar yadda manzo Allah ya wa Najashi sarkin Habasha, na annabiyu sallallahu alaihi wasallam Najashiya fil yawmin ladhi mata fihi. Manzo Allah ya sanar da mutuwar Najashi ranar da ya mutu, sai ya tafi da sahabbansa, aka tsaya sai ya musu sahu sahu, ya yi wa Najashi sallah. To ita ce salatul ghaib. Idan ba a yi mutum sallah ba, ko ba a yi mai yanda ya kamata ba, ko kuma ana buƙata a sake masa a ƙasarsa, ya mutu a wata ƙasa, to za a iya masa irin wannan sallah ɗin. To mutane yana da kyau a lura da waɗannan abubuwa, a kiyaye su. Duk wasu bid'o'i da abubuwan da bai kamata ba da koke-koke a lokacin mutuwa haramun ne. A dinga kururuwa da ihu ana yi wa mamaci azaba lokacin da kuke wayyo ka shiga uku, ka lalace, kai ne gatansa, waye waye, irin waɗannan shine mai da'awar jahiliya. Manzo Allah ya faɗa, laysa minna man shaqqal jiyuba. Manzo Allah ya ce baya tare da mu wanda ya ga aljihunansa. Da in mutum aka yi mutuwa sai ya dinga keta kayansa, Ya ta ihu yana tsalle, ya ta birgima a ƙasa. Sannan kuma me wa da wanda yake alhalika, da matan aka yi mutuwa sai bata je ta yi kwalkwal ta aske kanta saboda ya nuna bakin ciki da damuwa. Sannan wada'a bi da'awar jahiliya, da wanda yake da'awar jahiliya, ya shiga uku, ya lalace, ya ta irin waɗannan abubuwa, manzo Allah ce baya tare da mu irin wannan. Haramun ne kukan kera a lokacin da aka yi mutuwa, ba bai halatta ba. Abin da ake yi shine a yi kuka na hawaye, wannan ba laifi ba ne, ba laifi ba ne da an yi kuka na hawaye. Kafin mu ɗora insha Allahu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo akwai muhimmin sako da za mu ba al'umma a wannan ɓangare insha Allah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Yaro mutuwa ba ta bar shi ba, komai girman mutum mutuwa ba ta bar shi ba shi ma. Komai mulkinka, komai girman sarautarka, komai kudinka, komai dukiyar da ka tara, talakan ma kai ma ba za.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka na musamman a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatus Sunna, da kuma ɗaya tashar tamu ita ma za a jona, ma'ana a Nasiha Gare Mu TV kenan. To abin da ya kamata shine irin waɗannan abubuwa, dan kayi kuka na hawaye lokacin da aka yi maka rasuwa, wannan rahama ce, tausayi ne. Lokacin da Nana Zainab yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗanta ya rasu ko yarta, to sai aka turo masa yarta, yar manzan Allah ta turo ta ce yaron nan, yarinyar nan ta rasu. To sai a ga manzan Allah bayan an ba ne yana hawaye, yana kwararar da hawaye. Sai wani daga cikin sahabbai yake cewa ya kuma haka ya ma'aikin Allah, kai da ka hana mu kuka lokacin da aka yi rasuwa? Ya ce ai wannan rahama ce Allah yake jefa ta cikin zukatan bayansa, wannan ba laifi ba ne. Kururuwa ita ce aka hana, dan kai kuka da hawaye ba tare da an ji ihunka ba da sautinka, wannan ba laifi ba ne, rahama ce, tausayi ne, sabo ne yake kawo wannan. Kuma ka a faɗi komai akan Allah sai fatan alkhairi, Allah ka ji kanwa na, Allah ka yi masa rahama. Musamman in mutum ya shigo gagawa a kwance a lokacin da take a shimfiɗan nan, mala'iku suna wajen, duk abin da ka faɗa za su ce amin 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 akan mamacin. Shi yasa in aka shigo ba abin da ake faɗa sai alkhairi a lokacin da gawa take kwance da kuma lokacin da za a kai wannan gawa ɗin insha Allahu. Sannan za a tafi a je a kai gawa, an so a tafi a kai gawa a ƙasa, domin wannan shine asali. Idan makabartar ba nisa sai a ɗauke ta a ka a tafi da ita ba tare da wani zikiri da ake ambato ba, ba wani zikiri da aka keɓance a ce wani yana faɗa wasu na faɗa ana faɗan kaza. A'a, kowa ya nasa a zuciyarsa. An zikirin zaka, in istighfari zaka, in mene zaka yi, a tafi kawai sululu, a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, a yi ta tafiya a hankali a hankali. Da aka ce a gaggawa a je abin da mamaci, ba wai lokacin da aka ɗauko gawa ake nufi a ta gudu gudu ba, kuma za a faɗi, ba wannan ake nufi ba. A'a, ai sauri a shirya shi cikin nutsuwa ba tare da an ce sai nan da kwana 7 ko kwana 10 ko kwana kaza ba. Shine abin da ake nufi asiri ubil janaza ɗin. Ku yi gaggawa da wajen mai shirya jana'iza a kai ta makwancinta. Idan ta ƙwarai ce alkhairi za ku je ku saka ta ciki, idan ta sharri ce sharri ne fa za ku je ku saka shi a ciki. Ku yi sauri ku je ku ajiye wannan nauyin banza daga wuyayenku. To abin da ake nufi kenan, a tafi a hankali. Ya halatta za a iya wucewa gaban gawa ko bayan gawa, duk ɗaya ne. Wasu suna gaban gawa, wasu suna bayan gawar a ƙasa kenan. Idan kuma abin hawa ne, shi kuma abin hawa sai su biyo baya, gawa tana gaba. Abin hawa suna baya, gawa tana gaba. Abin hawa ba sa wucewa gaba, sai dai a abin hawan ne ake gaba ɗaya.
Amma a ƙasa ne gawar take a ka ana ɗauke da ita, ga kuma masu babura da mota, to sai ya zamto motocin da baburan suna baya, gawar tana gaba. To sai a zo a shiga makabarta. Idan aka zo aka shiga makabarta, akwai addu'ar da aka shar'anta ga duk wanda zai shiga makabarta, ko raka gawa ya je ko ziyara ya je makabarta, zai ce assalamu alaikum ya ahlad diyar minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. To sai kai wannan addu'a, assalamu alaikum ya ahlad diyar, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya kuma abota wannan gidaje, minal mu'minina wal muslimin, na daga muminai da musulmai, domin akwai bambanci. Wa inna insha Allah bikum lahiqun, mu ma muna nan insha Allah za mu zo mu haɗu da ku, ajalinmu ne bai yi ba. Nas'alullaha lana wa lakum al'afiya, muna roƙa kanmu da ku zaman lafiya. Kaga kana roƙa musu zaman lafiya, mutum ya zauna lafiya a kabarinsa. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. To daga nan sai a je a sauƙi wannan gawa bayan an haƙa gawa, me yake da suna wannan kabarin, nan gaba za mu zo mu cikakken bayani a wannan. To za a zo a kama mutum biyu ko uku su saka wannan gawa. In mace ce a samu wanda suke da dangantaka da ita su kama ta, ba gama garin mutane kowa ya kama ba. Sannan sai a saka ta, a ce bismillahi wa ala millati rasulillahi ko bismillahi wa ala sunnati rasulillahi, wanda suka saka. In suka saka tana fadawa cikin ramin sai a ce lokacin da za ta fada bismillahi wa ala millati rasulillah, sai ta fada cikin kabar. Ma'ana da sunan Allah akan tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan gawa aka saka ta. Ko kuma bismillahi wa ala sunnati rasulillahi, da sunan Allah akan sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam za a saka wannan gawa cikin wannan kabari. Ba sai lallai na waje sun yi ba, a an fi son wanda suke za su saka gawa su ya kamata su, sai a saka ta, sai a binne ta. Daga nan kuma sai a samu bayan an rufe sai a yi addu'a yadda ya sawwaka. Kowa ya wannan mamacin addu'a, kowa ya mamaci addu'a. Ba magana a ce qul huwallahu uku, wa ma'ana qul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku, ayatul kursi, duk wannan bai zo ba a cikin shari'a da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka binne mamaci, abin da manzon Allah shine yake sai ya ce istaghfiru li akikum fa innahu al'ana yus'al. Ku nema wa dan uwanku gafara domin yanzu fa ana tambayar sa, tambayar kabari ake masa. To ka karanta qul huwallahu kafa uku, me kake nufi da qul huwallahu kafa uku? Kaga dai ai kana kaɗe ta Allah ne, qul huwallahu ahad, ka ce Allah shine ɗaya ɗaya shi kadai, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba bai haife shi. Kaga baka yi wa mamacin addu'a. To abin da yake buƙata addu'a, ko da Hausa ne, Allah ka ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka tabbatar da shi lokacin amsa addu'a, ma'ana lokacin amsa tambayar kabari. In baka iya da larabci ba, wannan shine abin da aka shar'anta. Kowa ya tasa gwargwadon mintunan da za ka yi sai ka tafi. Ba wai a haɗu wannan ya ce ku karanta kaza, wannan ya ce ku karanta kaza, wannan bai zo ba a cikin shari'a. Yana da kyau mutane a gane abu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a huta a zauna lafiya. Kuma mamatanmu sai a yi musu rahama su samu alkhairi da kuma sauransu. To insha Allahu a nan za mu takaita, za mu zo nan gaba za mu magana akan yadda ake wankan gawan a aikace da kuma yadda ake haɗa likafani da gawar za a zo za mu haɗa, domin yadda ake haɗa mace da namiji shi ma a iya. Bayan an iya sallah ɗin, to wata rana za ta iya kama kai ne za ka yi wa naka wanka, mahaifinka ne, ko mace ce za ta yi wa mahaifiyarta, ko wani yayanka ko ɗan uwanka. Maimakon a ce kun ɗauko wani ya muku kuskure ya saba sunna manzo Allah sallallahu, to ka koya a aikace, za ka yi wa naka, ka rufa naka asiri cikin hikima da rufin asiri, za ku yi masa wanka, ku haɗa shi, a fito da shi a masa sallah. To yana da kyau kowa ya iya, yana da kyau a iya yanda ake yanka likafani. Za mu zo za a ɗauka, za a haska da yanda ake yanka likafanin, da yanda ake haɗa gawa a cikin likafanin, da yanda ake ma'ana binne mamacin da sauransu, da yanda ake wankan gawan, da shi za mu fara insha Allahu. To za mu zo mu koya insha Allah. Idan aka biyo mu a karatu na gaba insha Allah za mu yi wannan. Abin da zai sa ka ga wannan shiri shine ka danna subscribe da ƙararrawa da like a wannan tasha ɗin. Da zarar mun ɗora shirin na gaba za ka gani. Sannan kuma yana da kyau da Allah idan an gani a yaɗa wannan karatu mai mahimmancin gaske zuwa ga duniya gaba ɗaya, ga al'ummarmu, saboda akwai kwamacala.
Akwai abubuwa marasa kyau da ake a irin waɗannan ɓangarori, mutane da yawa ba su iya ba. Asara za ka yi don ka tura wannan karatun zuwa ga ɗan uwanka ya koyi yadda ake sallar gawa? Wata ran kai ne fa za ka mutu fa. To idan al'umma ka ba su iya wannan sallar gawa yadda ya kamata ba, idan kai ne a kwance yanzu aka zo aka yi maka ba daidai ba, ya kake tunani? To ba asara za ka yi ba. Ka tura 'yan uwanka da group da dukkan wani sashen, ma'ana ɓangarorin social media da ake iya gani, al'umma za ta gani. Mutum 100 ne, mutum 1000 ne za ka tura musu su koya, kana da lada duk lokacin da suka yi sallar gawa yanda yake a daidai kamar yadda muka koya ɗin nan. A taimaka al'umma, a agaza al'umma, a tsamo al'umma daga cikin wannan abun. Kai ba za ka gane ba, lai ka gane ba, amma ƙauyuka da sauran inda ilimi ya karanci, abin za ga akwai ban takaici, akwai abin da yake ba daɗi. To amma irin waɗannan kafafen sadar da zumunta ɗin a cikin a sauƙaƙe, kana zaune a ɗakinka za ka koyi irin waɗannan abubuwa. A taimaka mana, a taimaka al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a tura musu, a koya musu, a yaɗa shi, sai ga al'umma an sami ilimi cikin sauƙi. Kuma muna gyara kurakuranmu da muke a wajen wannan babbar rana ga kowa. Kowa sai ya tafi, kowa sai ya mutu, kowa lokacinsa yake jira. Duk wanda ka ga bai mutu ba, lokacinsa ne bai ba. Kowa da ajalinsa. Da Allah yana da kyau mu gyara wannan kurakuran da muka koya yau, a kiyaye, a dinga yin sallan nan yanda take, saboda mamatanmu da suke kwanci suna buƙatar addu'a, suna buƙatar mu taimaka musu, mu musu irin wannan sallah din, domin Allah ya ji kansu ya musu rahama. Da yawa daga cikin mutane suna zuwa su yi sallah amma ba sa yin sallah yanda ya kamata. Ba wannan mamatan ba su amfana da komai na wannan sallar tasu ba saboda sun saba. To mu yi wa kanmu kiyamul layl da ƴan uwanmu, saboda menene zai iya zuwa ya je, ma'ana gobe komai zai iya faruwa, a ce ni ne na faɗi na mutu ko kai ka mutu. To idan ka tura al'umma suka iya suka koya muka gyara, to ko ta zo kanka insha Allah ana kyautata zaton cewa Allah zai ma rahama dalilin mai sallar da ƴan uwanka suka yi maka musulmai. To insha Allah a yi wannan ɗin, a tura, a yi like da kuma subscribe, domin akwai karatuka muhimmai a nan gaba da za mu yi wanda ya shafi wannan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mamatanmu dukkan wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mu ma mutuwa in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba da muke ciki Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka tausaya mana. Sai a lokaci na gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mutuwa ba ta bar shi ba, komai girman mutum mutuwa ba ta bar shi ba shi ma. Komai mulkinka, komai girman sarautarka, komai kudinka, komai dukiyar da ka tara, talakan ma kai ma ba za ta barka ba ɗan uwa.